Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. Insha Allah a wannan bidiyon zamu yi magana akan mata da suke fama da matsalan wani abu da ake ce masa nankarwa da Hausa. Da Turanci ana cewa stretch marks. Stretch marks, nankarwa. Ban san wani Hausa da ake ce musu ba bayan wannan nankarwa. Nankarwa, idan kina fama ko kana fama ko kuna fama da matsala ta nankarwa, wannan stretch marks ɗin, to ga wannan haɗin da za ku iya amfani da shi, wanda insha Allah in dai kun yi amfani da wannan haɗin za a samu waraka, za ku ga wannan nankarwan ta baje. Da mostly yawanci wannan nankarwan tana iya fitowa ko a nan, ko a ƙirji, ko a ciki, ko a baya, ko a dai gurare daban-daban. Duk inda ya zama na akwai tsoka sosai, to tana iya fitowa, musamman mutanen da suke da jiki, ko kuma jiki idan zai ƙara buɗewa, kamar mata haka, lokacin da suka ɗauki ciki suka haihu sai su ga wannan nankarwan, ko kuma in mutum jikin shi yana da ƙiba sosai, ko kuma jikin shi zai buɗe. Stretch dama Turanci ne, stretch ɗamawa, marks alama. To kun ga wannan wasu tana yawan ƙaiƙayi. Idan tana yawan ƙaiƙayi, to kun ga za ta damu mutum, ko da wani zai ce ai shi ba ta damun shi, shi bai damu ba. To amma dai an san mata 'yan ado ne, kuma za ki iya a matsayin ki na mace, mijinki ya zo ya ce shi baya son wannan nankarwan. To kin ga akwai buƙatar ki nemi magani ki magance wannan matsala ta nankarwan. To ga hanya a sauƙaƙe wadda za ki iya amfani da ita, wadda dandanan za ki ga tana gogewa, ya zama na babu ita a fatan, fatan ta canja ta yi kyau cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Yanda za a yi shine ana samun
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Akwai wani mai da ake ce masa Vaseline, ana ce masa Blue Seal, wani za ku gan shi kamar yalo yalo yake. In ba a samu Vaseline ɗin nan ba, za a iya amfani da mai mai gurguwa. Amma abubuwan da ake buƙata guda uku ne. Za ki samu man kwakwa, sai ki samu wannan man, ko ki samu mai gurguwa, ko ki samu Vaseline ɗin nan Blue Seal, sai ki samu citta. Citta za a daka ta ne ta yi gari. Idan kika daka cittar ki ta yi gari, to yanda za ki shine zaki garin citta za ki ɗebi kamar rabin ƙaramin cokali, sai ki samu wannan ko Vaseline ɗin ko man mai gurguwa ɗin, ki samu babban cokali, sai ki samu man kwakwaki, sai ki samu babban cokali, sai ki haɗa ki gauraya su gauraya sosai. Idan suka gauraya sosai, to wannan haɗin shine zaki na shafa a duk inda wannan nankarwan take. Amma abin da ake so massage, ma'ana kina ɗan shafa, kina shafa, kina daddannawa a gurin, kina shafa, kina daddannawa a gurin, sai ki bar shi. Za ki iya bar shi, ba zai cutar da lafiyanki ba, domin duka abubuwan da aka faɗa abubuwa ne wanda suna gyara fata, kuma za ki amfani da su ba tare da sun baki wata matsala ba. To za ki yi amfani da wannan haɗin, kina yi kullum kullum, za ki ga a hankali tana raguwa har ya zama ta fita yadda kike so a jikinki. To kin ga in ta yi yadda kike so a jikinki, sai ki barta, sai ki ajiye wannan man, sai wani lokacin idan ta ƙara fitowa, ko kuma idan ma Allah ya taimake ki daga wannan lokacin bata ƙara fitowa ba, shikenan kin rabu da wannan matsala ta, ko in ce ka rabu ko kun rabu da wannan matsala ta nankarwa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana.